Wanda wannan ke ƙara mana mahimmancin dukiya a cikin gudanar da addinin Musulunci, wanda wannan kuma dukka ba rage maka ba, dukkan ɗawa'if na musulmi suna da sakaci da babin dukiya a wajen gudanar da da'awa, a inda su arna ba haka suke ba. In Shi'a ma waɗannan ɓatattun su ma ba haka suke ba, suna mai da hankali wajen tara kuɗi. Amma mu ne sai ka samu ƙatoton masallaci bai da naira miliyan 5. Ƙaton masallaci wanda mutum 5,000 ke sallah a ciki, amma bai da miliyan 5. Haka ne ko ba haka ba? Idan wata matsala ta faru a masallacin, to sai fa a yi ta bara sannan a samu a shekara 1 da wata 8 ba a gyara matsalar ba, ana ta fama da shi. Da haka lokacin da ake neman aje a kai wani hari ko wani taimako ko wani kaza, ba za ga mutanen mu a ciki ba. Ba kwa mamaki yanzu Red Cross suna nan sun cika garin Falastinu, wanda su ma munafakai ne din. To ina ƙungiyoyin musulmi? Ko na ga wata ƙungiya ta su wannan Malam Yusuf wane, wanda abokin Zakir na ɗin nan, shi ma yana dan suna dan kai wannan taimako. Ina namu kungiyoyi na musulmai? Red Cross, ka ji sunan ta fa, Red Cross, daga yana ta samu suna? To ba mu yinta mu ma sai a mene, sai a namu na musulmi, ko da ba mu sa wata da tauraro ba ko takobi da abin, amma mu yi namu, sai mu ga muna kaiwa, mu ma muna ba da humanitarian aid da suke cewa ɗin nan. Amma babu, mu musulmi muna nan ne jibge. Ina fata mun fahimta. Ba inda aka ce kuma za a da addinin Musulunci ba. Manzon Allah yana wannan hanyoyin ne a lokacin su ne suka sauƙaƙa hanyoyin samar da kuɗi a gwamnati. Shine mene? Sadaka. Mutane su ringa ba da sadaka a gina addinin Musulunci din. Kun ji ɗaya. Daga baya da aka fara samun kuɗi suka fara samuwa, ganima ta faruwa, shikenan sai aka fara samun canjin wasu abubuwa, aka ringa wadata musulmai. Sai ka annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya ba wannan, ya ɗauki wannan ya ba wannan, a ɗebi gona hekta 20 a ba wani, a ɗauki dabino bishiya ɗari 1,000 a ba wani. Duk aka fara gina musulmai da kuma musuluncin ana a wannan lokacin. Aka ba da tsarin zakka, gashi nan dai abubuwa ƙasar da yawa da aka yi tsatsare. Abubakar da ya zo sai ɗora a kai, Umar na zuwa ɗora, sai da aka kai lokacin gwamnatin Musulunci aljihunta makare da kuɗi, ko me ake sanyi za a yi. Ina fata mun fahimci wannan abu, wanda dukkan musulmi suna buƙatar su yi wannan abun. Amma ko su musulmin mabiya sun yarda da wannan abun? Duk inda aka sa cewa za a koyi tsari za a samar da kuɗi ga harkar da'awa, to shi wannan nan yana jin haushi ne kada in aka ce za a yi, to liman da ladan da malam kakwai da ku canza kaya, ku nemi wata riga tsohuwa wadda ta koɗe ku ringa sawa, kuma in kun yi wanka kar ku shafa mai, domin da kun canza kaya ko ka shafa mai za ce ai na ga da waye ma'ajin, a ce ai liman da ha ba malam ba ga ya canza kaya ba. Ina fata an fahimci wannan abun. A cikinmu ne ake wannan abun, mu musulmi ne kawai muke wannan abun. Shine ban yadda wai wanda ke da arka addini wa a gan shi da tsafta ko a gan shi da zaman lafiya ko da mutunci ko data ko cikin fati ba a da wannan ba. Kula da musulmi haka suke. Har Malam Albani ya mutu zargin shi ake wai a'a gwamnatoci ne wasu suke bashi kuɗi har ya rasu. Ina jin sai da ya rasu ne ba a ji wani ya tona asiri ba, ina jin mutane suka yadda. Ko ba haka ba ne ba? Allah har ya rasu ka har a cikin ɗaliban shi kanshi malam ya faɗa cewa cikin kuma akwai suke ganin akwai wata hanya dai ba su yadda cewa ya ji ya nema ne yake addini hidima da shi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. To haka mu mutum muke da fama da matsala, ban bai mu ce a ga malami ya canza kama ko menene ya wani abu na ko kasuwanci shiga sai gara cewa ka ga malami da kasuwanci da kaza kaza. Haka da ana wani a social media ana tattauna wata matsala, wani yana cewa malami bai kamata shiga harkar siyasa ba, kasi magana siyasa sai su magana alwala, asuwaki, ko ba haka ba? Alwala, asuwaki, taimama, in an aure in mata wani mata dukan tsaya ta kawo mu liman ƙara ya zo ya wa'azi, shikenan abun. Amma harkar siyasa fa wai ba su dace su yi ba ko? Kuma ana kyauta mai zato mai maganar nan. Shi sa in dai mutum ba karatun ya isasshe ba sai kaga matsala kawai. Allah kyauta. A hatta kara ya halatta su fito, ya halatta ba na ce wanda ni kun san shawara ta.
Me zai sa fasto da reverend su fito takara ba a ce laifi ba ne sai malami? Me yasa ku musulmi kanku bai da wayo ne? Mataimake matar shugaban ƙasa zuwa ce fasto ce. Mataimakin shugaba Buhari menene? Shekara 8 fasto ne. Wanda ya mai takara 1999 ne Tunde Bakare fasto ne. Gwamnan abin nan wa suna Taraba, Jolly Nyame, fasto ne. A Imo, a ina ne, duk gasu nan, duk ba su kirista ba su faɗa a kai ba. Ha ba sai ku kwangila ce aka ba wani fasto ba, aka zo aka yi maganata, duk kiristocin Najeriya suka ce ba su yadda ba, an ci mutuncin addini. Amma ku ne kan gaba wajen cin mutuncin malamanku da shugabanninku a abin ma da ba kuma da tabbaci a kan shi. Allah dai shi kyauta. Jama'a, lokaci ya ƙure, za mu haƙura, za mu tayi da akan hadisi nan. Allah kai mu gobe mun ƙara hawa mintuna. Abin nan kwaɗa dai, Allah ka ba mu lada, kura-kura Allah ka ciki ka yafe mana. Wato mu ringa sa hankali cikin duk gudanar da al'amarin mu wallahi, amma ba haka ba za a tafi abin mu gaba ɗaya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.